Shi ne ce batashatal kubra inna muntaqimun. Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya ga wani ɗan ƙabilar shi suna sa'insa da wani baƙin da ya aka yi, lokacin da Annabi Musa ya kai mai kamu zai kama shi, ai ya fi tsoron kamun kai ya kasance kamu ne irin na jiya da Musa ya dunkuli wani ya mai naushi kawai ya mutu wa kafa Musa fa qada alai. To falamma arada an yabshuta, yayin da Annabi Musa ya nufin ya kusha zai kama shi wannan aduwwul lahuma, sai ya ce aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams. Wannan kamun da ka kawo musu kake ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani jiya. Me ake nufi da al-batsh? Shine al-akhdh bil unf wal quwwa. Jama'a mun gane? Shine Allah ya kamanta waɗannan mutanen, hum ashaddu minhum batasha, lallai suna da tsananin ƙarfi, suna da wani ƙarfi wanda in sun kama abu ba sa mai kamu da sauƙi. Inna batasha rabbika la shadid, sane dai kamun Ubangijinka la shadidun, lalle mai tsanani. Kaga dai ana nuna maka irin wannan kamu. Jama'a mun gane ko? Hadisin da Masruq ibn al-Ajda ya ruwaito, hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun qad madi, wasu abubuwa biyar sun wuce, suna daga cikin alamatu sa'a, watan alamomin tashin alkiyama. Manzon Allah a cikin abubuwa biyar din da ya faɗa sai ya ce akwai albaqush, sai ya ce akwai albaqush kamu. Sai sahabbai suka ce me kake nufi da ita? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar da sahabbai suka kama kafirai a yaƙin Badar, to ranar sun tantance wannan albaqush shi baqash wanda suka ɗanɗana a hannun mu. To baqash dai kalma ce wanda take nufin kama abu ba da wasa ba. Allah ya ce fanaqabu fil bilad. Kalmar naqaba shine tafa suka ce ko sara. Fanaqabu bil bilad ay saru fil bilad. Yani Imam Mujahid ibn Jahar ibn Mujahid ibn Jabr da kuma Imam Aqada Qatada ibn Di'ama as-Sadusi suka ce in aka ce naqaba shine sara ko tawafa, shine mutum ya kai ya komo, ya zagaye wani abu ko ya ainihin shiga wani tsukuki wanda za a ga kamar ba zai iya shiga ba sai ya shiga. Wannan shi ake nufi da naqaba. To Allah ce su waɗannan mutanen saboda tsananin ƙarfinsu da ci gaba, naqabu bil bilad, sun yanyanka hanyoyi a cikin garuruwa, sun kutsa liqabil ma'ash, saboda neman abinci da neman ci gaba. Ubangiji ta'ala ya ce amma hal min mahis, irin wannan mafaka da suka samu a garuruwan da suka je neman abin da za su rayu ko neman abinci ko neman ɗaukaka, hakan ya hana su mutuwa. Almahisu shine maharaban, wata malaba, wani lungu da za su makale ya hana su saukar da ko in azaba ta sauka kar ta same su, ko kuma mutuwar da take neman su su gudu mata ba za ta haɗu da su ba. Allah ya ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ai mutuwar da kuke mata gudu, wallahi kuma za ka mutum ya hau sama sai kaga yana ɗarɗarkai ya faɗo, faɗuwar da yake tunani kai ya faɗo ya samu matsala ko ya mutu, ko ba ka ba? Yadda take a can sama haka in ka sauko kasa kake jin kaɗan nan tana a nan gurin. Aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Jama'a mun gane wannan? Shine Allah ya ce falaqabu fi bilad, haka mutanen nan sun kewaya a ban kasa, hal min mahisi, sun samu malaba. Wannan an san shine ba su samu ba. Mu dawo akan wannan harafi da ne magana na kam, mun gane ko? Na faɗi cewa ya zo har su 20 cif a cikin Alƙur'ani, guda 16 shine kam alkhabariya, mun gane? Amma guda hudun ita ce kam al-istifhamiyya. Wannan kam ɗin kamar yadda ne bayanin ta ko na fara bayani a matsayin ta khabariya, tana baka labari ne amma alal adadi, na wani adadi mai yawa. Sai suka ce tukhbaru anil adadil mubham, tana ba da labari ne akan wani adadi wanda ba a san yawan shi ba. Sai ka ce kam kowa kam, mun gane ko? Kamar yadda Allah ya ce can kam min fi'atin Qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Kaga nan gurin Ubangiji ta'ala ce kam min fi'atin, kakka fassara shi ka ce nawa ne daga cikin tawaga, qalilatin yan kaɗan, ghalabat fi'atan kathiratan, ta rinjayi tawaga mai yawa da izinin Allah. Suka ce a'a, in ka tashi fassara kam ɗin zaka ce kam ai kasirun min fi'atin qalila, he ka ce da yawa kuwa daga cikin tawaga yar kaɗan, ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillahi wallahu ma'as sabirin. Jama'a na fahimta? Sannan Ubangiji ta'ala ya ƙara faɗi mana a cikin suratul an'am, ya ce awalam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lahum wa arsalna as-samaa 'alayhim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim. Wannan kam din ita ma khabariya ce. Ubangiji ta'ala ce awalam yarau kam ahlakna. Yanzu aka tambaye ka guda nawa ne Allah ya halaka, me za ka faɗi amsa? Sai ka ce da yawa. Mun gane? To da yawa shine fassarar wannan kam ɗin. To in ka zo kanta ka ce kam, he ka ce ai da yawa ahlakna, mun halakar da su. Ba he ka tsaya cewa ai mun halakar da kaza da kaza da a'a, tunda abun ba zai kirgu ba, faɗe shi da yawa. Jama'a kila mun gane. Ubangiji subhanahu wataala haka ya ƙara cewa, ya ce wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun. Ubangiji ta'ala ce nawa ne ai kenan da yawa daga cikin alqaryu, Allah ce ahlaknaha, mun halakar da su, faja'aha ba'suna bayatan, azabar mu ta zo musu ne bayatan, aina imuna fil layl kenan, in ja Imam Ibn Kasir, suna bacci da daddare, aw hum qa'ilun, aw hum yastarihuna nawmatan qailula, ko suna bacci bacci irin na qailula. Ai ma mun san baccin qailula ko? Shine baccin tofan gira wanda ake yi da irin hantsi ɗin nan ko. Hadisi sahihi, al-Imam Tabarani ya fitar da hadisi daga ainihin al-Imam Abu Huraira da Anas bin Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qilu, jama'a ku riƙa baccin qailula, fa inna shaytana la yaqil. Annabi ya ce saboda shaytan bai yin qailula. Wannan hadisin yana cikin Tabarani, Nasiruddin Albani a cikin silsilatul ahadith sahiha da sahih jami ya fitar da wannan hadisi. To shine Allah ya ce awhum qa'iluna, ko lokacin da suke baccin mene? Qailula, Allah ya halakar da su. Kaga da yawa Ubangiji ta Allah ya tafiyar da su a haka. Jama'a muna fahimta? To wannan duka dai yana daga ciki, kuma daga dai abin da yake gabana, kamar yadda aka ce ba za a riƙa wuce awa ɗaya ko? To kuma ga shugabannin sun so, to insha Allah ina ganin ya kamata a ce na dakata a nan. Wannan ayan da muka karanta yanzu ba bayananta kenan ba gaskiya. Insha Allah ta'ala Allah ya kai mu gobe za mu ƙara koma mata, za mu samu wasu fa'idoji kafin mu ɗora wanda take biye mata. Fata na ni da ku Allah ya samu cikin ahlul Qur'an wanda suke karanta shi suke aiki da shi, wanda zai zo ya cece su ranar tashin alƙiyama. Allah duk inda ya mana duhu ka haska mana shi da wannan alƙur'ani, duk inda ya mana haske Allah ka ƙara haskaka mana shi, ka haskaka mana kuma rayuwarmu, ka haskaka mana makwantanmu, wanda suka riga mu gidan gaskiya cikin iyaye da malamai da magabata, ƴan uwa da abokan arziki, Allah ka gafarta musu. Allah ka sa matsayin da suke da shi a can yafi wanda suka bar mu. In sun bar iyali Allah ka yi musu albarka. Wannan gari Allah ka yi mai albarka. Mawadatan cikin su Allah ka ba su ikon aikata abin da kake so da wadatar da ka ba su. Talakan wannan gari Ubangiji ta'ala ka azurta su a cikin taskarka, ka hana su raraka da roƙo da gwalama. Allah ka ainihin wadace su da kana'a da wadatar zuci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala muna roƙonka ka yadda da mu, ka yadda da ayyukanmu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayani ya gabata, insha Allah wannan shine tafsiri na farko da aka fara gabatarwa a ranar buɗewa a wannan shekara ta Sarki ya sanya masa a mizani, ya samu ya mana baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, muna tsaka da cikin gabatar da tafsiri sai muka samu halartar manyan baƙi, wanda baƙi ne a lokaci guda kuma ba baƙi ba ne. Ana ciki, kamar yadda sanarwa ta gabata, muka samu halartar mai girma Ciroman ayyukan Zazzau, hakimin gundumar Shika, Alhaji Injiniya Abdulkarim Aboki, Allah ya kara masa lafiya. Sannan muka samu bakunci tare da halartar mai girma garkuwan Kudun Zazzau, Alhaji Muhammad Sani Uwaisu, wanda shi ma muna masa barka da zuwa, masa fatan Allah ya kara masa lafiya. Sannan muka samu bakuncin manya-manyan malamanmu kuma shugabannin wannan ƙungiya a matakin gari da matakin gunduma da matakin ƙaramar hukuma, kamar mataimakin shugaban ƙungiya na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙaramar hukumar Giwa, Malam Ibrahim Shatima Mustapha, muna masa barka da zuwa, tare da tawagarsa a PRO na wannan ƙungiya a matakin ƙaramar hukuma, Malam Musa Idris, muna masa barka da zuwa, tare da sakataren kwamitin tafsiri, Malam Rabi'u Giwa, shi ma muna masa barka da zuwa. Sannan akwai limaminmu, Imam Malam Kamis Talhat, shi ma yana wannan wurin a tare da mu, muna masa barka da zuwa. Sannan akwai limamanmu, a Alamma Abubakar Dawud, Alamma Abubakar Dawud da kuma Imam Malam Kasim Umar, wanda su ma muna musu barka da zuwa. Duka waɗannan baƙinmu ne, kuma a lokaci guda, kamar yadda na faɗa, ba baƙi ba ne. Muna fata Allah ya sa a mana mizani baki ɗaya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, ko kamar yadda malam ya faɗa bayan ya gama tafsiri, insha Allah wannan tafsirin, saboda yanayin lokaci, in ba manta ba, shekaru 2 da suka gabata ana farawa ne 4:20, a gama huɗu a 5:20. Muna ware minti 5, 10 don gabatar da tambayoyi. Haka bana insha Allah zai ci gaba da gudana, amma saboda yanayin canjin lokaci za a fara tafsiri ƙarfe 4:30, saboda sallah ana farawa ne ƙarfe 4:10. To idan an gama sallah ƙarfe 4:10, an fara minti 4:10, kaga akalla a minti 10, yan sauran minti 10 shirye-shirye da askar da za a gabatar insha Allah. Saboda haka sai mutane su kiyaye lokacin halarta. Ƙarfe 4:30 insha Allah za a fara tafsiri kowace rana. Sannan tafsiran duka, kamar yadda aka fara na ƙaramar hukuma, wannan tafsirin yana ƙarƙashin kulawan ƙaramar hukuma ne. Sannan akwai na gari da gunduma, wanda wannan gunduma da kuma wannan gari suka tsara, wanda za a yi a masallatai. Wannan insha Allah duka za a fara su ne a gobe a dukkan masallatanmu. Saboda yanayin lokaci, ba sai an faɗa ba, kamar yana nan kamar yadda aka saba insha Allah. Abu na gaba, ba tare da bata lokaci ba, za mu tafi kai tsaye zuwa ga bakinmu da suka halarci wannan buɗe tafsiri insha Allah, don mu karɓi jawabai na sanya albarka a cikin wannan buɗewa. Za mu fara gabatar da mai girma garkuwan Kudu Zazzau, Alhaji Muhammad Sani Uwaisu, don ya zama ya sanya albarka a cikin wannan farawa da aka yi na buɗe ainihin tafsiri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya masa jagoranci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Ciroman ayyukan Zazzau, Injiniya Alhaji Abdulkarim Aboki, shugaban Izala na ƙaramar hukumar Giwa da wakilansa ko mataimakin shugaba, babban A wannan shekara, majabaki, shugaban Izala na gundumar Shika, manyan malamanmu, ‘yan uwa da abokan arziki a cikin addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya ta tabbata ga maɗaukakin sarki Allah da ya arzuta mu cikin masu rabo, ya raya mu, ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka na watan azumin wannan shekara. Fatar mu, Allah don tsarkin mulkinka, Allah domin isarka da buwayarka, Allah ka azurta mu da lafiya da abin da lafiyar za ta yi amfani da shi wurin bauta maka cikin wannan wata. Fatar mu ne Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka sa mu gama lafiya. Wannan wata na azumi wata ne na karatun Alƙur'ani, wata ne da ke canza rayuwar al'umma. Bisa fatar idan muka zo tafsir muka ji karantarwar Alƙur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama da ijma'in malamai kan karantarwa, abin da muka koya in muka koma ko bayan wata azumin, ya kasance rayuwarmu ta ɗagale tana biyayya ga abin da muka ci. Allah ka ba mu ikon yin haka. Malamanmu da kuke ƙoƙarin tarbiyyantar da mu bisa hanyar Allah, Allah shi muku sakayya da mafificin alkhairi. Mu kuma mabiya, Allah ka ba mu taushin zuciya da haƙuri da biyayya ga koyin da aka yi mana bisa koyarwar sunna. Jama'a, mutanen wannan ƙasa, mun samu kanmu a wani irin yanayi wanda ba mu yi tunanin haka ba. A yanayi na tsanani irin wanda Najeriya muke fuskanta, kila ba lokaci ba ne na zage-zage shugabanni ko wani abu. Hakika muna cikin tsanani, amma kuma cikin rahamar Ubangiji sai tsananin ya ratso a wani wata da Allah ke sauraron bayansa. Babu wani lokaci da za a ce Allah baya sauraron bayansa, amma watan azumi wani special wata ne da Allah kan ji addu'an bayansa. Saboda haka jama'a, muna kira a gare ku. Na farko, mu roƙan ma shugabanninmu shiriya. Saboda idan ba su shiryu ba, in suka lalace, mu za mu fara shan wahalar lalacewarsu. Muna fatar Allah ya daidaita zukatansu, Allah ya ba su ikon kallon ƙasansu su tausaya mana, su yi drafting policies da zai zama mai amfani da sauƙaƙawa ga jama'a. Mai masu addu'a, mai makawunan mu addu'a, musamman addu'a wajen neman ma zaman ƙasa zaman lafiya. Halin da ake ciki, ga tsananin rayuwa, ga rashin security, ga wannan, ga abubuwa sun yawa. Amma in muka lizimci istighfari da roƙon Allah sauƙi a halin da muke ciki, bi iznillahi ta'ala Allah zai sauƙaƙa mana, Allah zai tausaya mana. Muna fatar Allah ya tausaya mana baki ɗaya. Jama'a, muna fatar duk alkhairin da Allah kan tanada wa bayansa masu halartar majalisi irin wannan, Allah ka sada mu da wannan alkhairi. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka shirya mana zuri'a mu shirin addinin Musulunci. Malaman mu, Allah shi maku jagora, shi riko da hannayenku, Allah ya sada ku da mu da dukkan alkhairan da ake samu a cikin wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari jawabin garkuwan Kudin Zazzau, Alhaji Muhammad Sani Waisu, Allah ya saka mashi da alkhairi. Jawabin sa albarka kenan. Abu na gaba a gurguje saboda lokaci, insha Allah, kamar yadda aka bani umarni, za mu roƙi mai girma hakimin gundumar Shika, Ciroman ayyukan Zazzau, Injiniya Abdulkarim Aboki, don ya gabatar da jawabinsa na sanya albarka a matsayinsa na iyaye a wannan gunduma baki ɗaya. Mai girma hakimin Shika, Allah ya taimake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan Ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya hukunta Allah ya kawo mu wannan lokaci wanda muke fata cikin yardan Allah wannan wata mai girma mai alfarma na watan Ramadan ya bayyana yau ko gobe. Muna gode wa Allah da ya kama wannan lokaci ya kuma ba mu dama mu yi wannan azumi da sauran ibadu kamar yadda Allah ya tsara. Muna gode mishi. Bayan haka, hakika wannan tafsir da Allah ya kawo mu muka haɗu domin mu yi shi abu ne mai mahimmanci wanda yake majalisi ne wanda muke ƙaruwa kowane lokaci. Saboda haka ni kirana akan wannan majalisi na tafsir cewa do Allah do annabi, kamar yadda waɗannan shugabanni namu suka tsaya ba dare ba rana suna tsara mana hanyoyi na faɗakar da mu na addini duk shekara, to mu ba su goyon baya, mu ba su goyon baya da su da malamanmu, mu ba su goyon baya yadda al'amarin tafsirin nan zai tafi yadda ya kamata. Ba su da wani abin da za mu goya musu baya illa mu yi ƙoƙarin halartar wannan tafsiri, muna jin faɗakar da wadda ake yi kuma muna amfani da shi. Saboda haka a taƙaice dai ɗan abin da zan ce kenan, saura dalilai. Allah ya saka wa waɗannan shugabanni namu da mu kanmu bisa wannan tafsiri da aka shirya. Allah kuma ya ba mu ikon halarta duk wani lokaci, mu kuma ba da goyon baya ta fuskokin da muka sani. Allah kuma ya ƙara taimaka mana, ya tabbatar mana da dugaduganmu a kan al'amari na addinin musulunci. Mun gode, an saka mu kowa da alherinsa. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A jawabin uba kuma mai girma ciroman ayyukan Zazzau, hakimin gundumar Shika, Injiniya Alhaji Abdulkarim Aboki, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, kamar yadda a sanarwa ta gabata, insha Allah tafsirai na cikin gari in Allah ya za a ci gaba da gabatar da su gobe, ko kuma za a fara gabatar da su gobe idan Allah ya kai mu. Akwai tafsirai wanda za a gabatar da daddare, akwai kuma waɗanda za a gabatar da rana, wanda guda ɗaya ne wanda ake gabatarwa tsakanin azahar zuwa la'asar. Saboda haka su ma duka ana kira ga mutane su ba da haɗin kai da goyon baya a duk inda aka tsara waɗannan tafsirai da za a gabatar a cikin gari insha Allah. Sannan abu na gaba, kamar yadda aka sani, akwai tafsiri na Nisa'u Sunna da ake gabatarwa a wannan masallacin. Gobe shi ma insha Allah za a ci gaba da gabatar da shi kamar yadda aka saba. Kuma in Allah ya yarda, Imam Khamis Allah shi ne zai ci gaba da gabatar da wannan tafsiri na Nisa'u Sunna wanda ake gabatarwa da safe ƙarfe 10 zuwa 11 insha Allah. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon halarta, ya ba mu ikon aiki abin da ake faɗa mana. Abu na gaba kuma na ƙarshe insha Allah, bisa umarnin da aka bani, zan gayyato mana mataimakin shugaba na Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙaramar hukumar Giwa, Alhaji Ibrahim Shatima Mustapha, wanda zai gabatar da jawabinsa a madadin shugaba Alhaji Abdulhamid Aliyu Giwa, tare kuma da ainihin addu'a na rufe wannan zama sai idan Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Girma hakimin Shika, girma shugaban Ga su nan da yawa. Allah muke roƙo ya datar da mu gaba ɗayan mu. Da na zo bayan an zaunar da ni a nan sama, sai na ga hakimi a nan a zaune. Sai na ji ni ba ni da nauyi.
Allahu akbar.
Na yadda na zauna a sama ne kawai don ƙara a yi wurin ado. Amma sai na ga bai kamata da ya ce a sama da na zauna. Amma tun da su waɗanda suka tsara abin sun ce haka ɗin, shi yasa na yadda na zauna. Ba don girma na ya kai gaskiya a ce ina kan kujera, hakimi na zaune a ƙasa. Shi kuma hakimi, abin da nake fahimta game da zaman shi a ƙasa, wallahi sai na yi mishi murna. Ba ya zauna a ƙasa ba ne a ƙarƙashin wani, a'a, ya zauna a ƙasa ne saboda Ƙur'ani ya zama a samansa. Irin wannan amincewa cewa Ƙur'ani na sama da kai, ai sai dai mu mishi murna. Hakimi, muna maka addu'a, Allah madaukin sarki ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Yadda kake tafiyar da harkokin taimakon wannan tafiya, duk irin motsin da kai mukan ji labari, wani motsin ma da mun kake yi. Shekaru 2 da suka wuce da muka tashi yin wani program muka rasa yadda za mu yi, kai da kanka kai ne ka kai mu gaban mai martaba, kuma ka tsaya aka yi duk abin da ya kamata a yi. Don haka a matsayinka na uba, wannan aiki na shugabanci ba yanzu ka fara shi ba. Tun farkon haɗuwa na da kai lokacin ina ɗan shekara 28 muke harkar siyasa da kai. Na san wane ne Alhaji Abdulkarim Aboki. Na san ka da in ka tsaya akan gaskiya to ture ka yana da wahala. To yadda ka fahimci wannan gaskiyar kuma kake girmama wannan Alƙur'ani, muna roƙon Allah ya girmama ka.
Amin.
Bayan ya girmama ka, Allah ya riki wannan alƙawarin na girmama ka ɗin, girman ya shafi 'ya'yan da za ka bari.
Amin.
Da girma garkuwar Kuɗin Zazzau, abubuwan da kake mana ba su da iyaka. Abubuwan da kake mana a wannan tafiya ta wannan ƙungiya ba za mu iya lissafa su ba.
Na'am.
Hakimi, mai girma garkuwar Zazzau ya zama kamar sirikinmu. Duk lokacin da muka tashi wani abu da mun je, yana rawan jiki ne ya taimake mu. Kuma duk harkokinmu da an ce mishi ya zo, ya ƙosa ya zo. Muna roƙon hakimi da sauran 'yan uwa musulmi gaba ɗaya, alfarman watan da muke fatan shiga, mu yi wa wannan bawa fatan alkhairi.
Insha Allah.
Dukkan waɗanda suka sami halartar wannan wuri, idanuwa na suna ta gano mutane da yawa. Ga ɗaya daga cikin iyayen mu can ma na gano shi, Alhaji Dogara Gaya. Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Duka ‘yan uwa, in aka zo aka ce Alƙur'ani ya kawo mutum, sai ka ga mutum ya mai da kan shi ba komi ba, alhali kuma komi ne. Ai saboda abin da ke komin a lokacin shi ke komi din shine Alƙur'ani. Don haka kowa sai ya koma ba komi din ba. To muna fata da albarkan wannan Alƙur'ani din Allah ya mai da mu komi.
Amin.
A wa'annan ba su ne jawabai na ba.
Na'am.
A madadin shugaban wannan ƙungiya mai albarka, wanda ɗazu-ɗazun nan minti ya kai 40 yanzu da ya yi irin wannan ƙaddamar da buɗe wannan tafsiri a garin Giwa. Da kansa ya yi jawabi kuma ya yi fatan alkhairi. Malaman da aka turo don su yi tafsiri, muna tunatar da su kada su manta da jigon abin da ake son su karantar a bana. Domin tafiyar tana da manufa. Babban jigon da muke son a karkatar a cusa mutane shine masu shi su taimaka wa marasa shi, masu shi su tallafa wa marasa shi, masu shi su tausaya ma waɗanda ba su da shi. Malamai suna karantar da mu, suna cewa hadisi ne na Sallallahu alaihi wasallam yana cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma waɗanda suke ƙasa da ku, wanda ke sama Allah kenan sai ya tausaya maku. Allah ka tausaya mana. Wannan hali da muke ciki babu abin da zai sa mu ji muna ƙaunar juna sai in mun sa taimakekeniya tsakanin. Wajibi ne wanda ya sa falala to ya bar shi falalan nan ta shafi ɗan uwan shi ko maƙocin shi wanda shi bai da shi. Wannan shine ɗan uwantaka ta musulunci na gaskiya. Daga cikin abin da ake karantar da mu, ba ni manta wani abu da ya faru a fagen yaƙi wanda ke nuna soyayya na musulmi da musulmi. Aka ce wani bawan Allah an sare shi a fagen yaƙi, gashi kwance ya rasa yadda zai yi, amma sai yana cewa da masu kaiwa da komowa, ‘yan agaji, ku taimake ni da ruwa, ku ba ni ruwa in sha, ku ba ni ruwa in sha. Aka kawo ruwan nan za a bashi, har an ɗora kofin a leɓensa, sai wani can kwance ya ce.